I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa guda ɗaya tak da za a murza a gasar ajin Premier, wanda shi za mu duba ƙwarai da gaske, karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton a wannan gasa. Shin ina aka kwana yaƙin ƙungiyar ta Manchester City na samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa? Tabbas wannan faifan bidiyo zai baka cikakken bayani da yadda wannan kara da Southampton ake sa ran zai kasance tsakaninta da ƙungiyar ta Manchester City, da kuma duk wani bayani da suka shafi ƙungiyar ta Manchester City baki ɗaya, har da kalaman mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar, tare da bayanai da ya kan maganar raunukan 'yan wasa a cikin sassanin kungiyarsa, musamman Erling Haaland na ƙungiyar, wanda fa tabbas ka sani kwanakin baya bayan nan babu shi a wasannin da suke murza, kuma dama lissafin Pep shine zai same shi a shirye domin tunkaran wasanni guda biyu na ƙarshe a wannan kakan, tare da wasan ƙarshe a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayanai daga bakin Pep Guardiola da ma bayanai kan raunin ɗan wasa Erling Haaland gabaki ɗaya a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester City. Daga nan sai mu dangana ɗaya ɓangaren na birnin Manchester, sansanin Manchester United, wanda a nan kan fa bayanai ne ake ci gaba da yi ƙwarai da gaske bayan sun samu tikitin dangana gasar cin kofin Europa wasan su na ƙarshe kamar yadda ka sani, bayan sun casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Athletic Bilbao ƙwarai da gaske a wannan wasan idan baka manta ba. To shin ya lissafin yake a daidai wannan lokaci a lissafin su na tunkaran wasan ƙarshe? Ya Ruben Amorim yake kallon abubuwan? Duk muna ɗauke da cikakken bayani daga bakin mai horoson a daidai lokacin da ya bayani lokacin da suke shirin tunkaran wasan su na ƙarshen mako ƙwarai da gaske a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Nan ma idan mun karkare za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu ji bayanai daga bakin mai horaswa Mikel Arteta kan kakan wasa ta bana a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Arsenal ko shakka babu, tare da wasu alƙalmar ƙididdiga, wasu bayanai da muka kwaso dangane da ƙungiyar ta Arsenal ƙwarai da gaske a wannan kakar ko shakka babu. Shin menene matsalan ƙungiyar ta Arsenal a halin yanzu? Shin za a kori Mikel Arteta ne, ko ya kamata a kori shi, ko ya kamata a kawo wani mai horaswa da zai inganta wannan tawaga ya kai ta ga matakin lashe kofuna a daidai wannan lokaci? Ka kasance tare da ni. Faifan bidiyon nan zai warware maka wannan bayani ɗaya bayan ɗaya insha Allah, domin ganin cewa ba a barka a baya ba, ka san inda zance kwana ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. A birnin Madrid, shirye-shiryen tunkaran wasan hamayya na El Clasico ne kamar da ka sani, amma ba a nan bayanan sa ya tsaya ba, har da shirye-shiryen tunkaran kakan wasa mai zuwa ko shakka babu. Tun da dini Xabi Alonso, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, ya ba da bayani ƙwarai da gaske dangane da makomarsa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. To ya ne kam zai dangana birnin Madrid ne ko zai yi zaman sa ne a cikin sassanin ƙungiyar ta Bayer Leverkusen? Muna ɗauke da cikakken bayani ƙwarai da gaske dangane da ba'asi da kuma kalaman wannan mai horaswa ko shakka babu. Pep Guardiola, wacce mai horaswa Carlo Ancelotti ka afuwa, a daidai wannan gabar shi ma za mu ji shirye-shiryensa tare da lissafi da yake da kuma bayani kan makomarsa ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Duk za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Daga nan mu dangana birnin Barcelona, mu ji bayanansu su ma shirin su na tunkaran wasan hamayya na El Clasico, da kuma bayanai da suka fito daga bakin tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ƙasar Jamus Toni Kroos kan togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona gabaki ɗaya, da kuma matashin ɗan wasa Lamine Yamal a daidai wannan lokaci, wanda ƙwarai da gaske Toni Kroos ya yi kalaman da ya kamata ka san da su ko shakka babu kan wannan matashin ɗan wasa. Sansanin Liverpool, akwai takaici a cikin bayanan mai horaswa Arne Slot dangane da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold da yake shirin adabo da wannan ƙungiya a halin yanzu. Zaka ji waɗannan kalamai ƙwarai da gaske idan ka kasance tare da ni kan ɗan wasa wato Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci. Ransa ya lalace ko shakka babu, har ma ya ba da bayani a shirin sanatin garan kakar wasa mai zuwa sai riga sun shiga shirin a halin yanzu, kuma babu Trent a cikin lissafin tunda ya tabbata cewa zai adabo da ƙungiyar ta Liverpool ko shakka babu. To a daidai wannan lokaci mu dangana cikin tattaunawar ƙwarai da gaske, amma kafin mu je ko ina, ya kamata mu mika saƙon godiya na musamman ga Ismail Yaro na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ke ƙasar Libya a daidai wannan lokaci. Bayan nan akwai data mai kauri da ya saka, wanda yanzu haka ma wannan datan yana hannuna ƙwarai da gaske, jira ake kawai wanda ya lashe wannan wato bayani da ya tambayoyi da yake da su guda uku za a tura masa wannan sako kai tsaye. Tambayoyin guda uku su ne: shin wani ɗan wasa ne a wannan kakan ya fara zira ƙwallo a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai?
Kaji tambayar farko. Tambaya ta biyu shine, shin wani ɗan wasa ne a gasar ajin Premier ya fara karɓan katin gargaɗi a gasar gabaki ɗaya a wannan kakan da ake ciki? Tambaya ta uku kuma shine, shin wani ɗan wasan Barcelona ne a wannan kakan ya fara karɓan katin gargaɗi a wato wasanni da fara murza a gasar cin kofin La Liga a daidai wannan lokaci, tunda ita ce gasar da aka fara? To dan wasa na farko da ya karɓi katin gargaɗi a gasar cin kofin wato Premier, dan wasan da ya fara zira ƙwallo a gasar cin kofin Zakaru, dan wasan da ya fara karɓan katin gargaɗi a gasar cin kofin wato La Liga, ko in ce a cikin sansanin Barcelona. Sansanin Barcelona dan wasan da ya karɓi katin gargaɗi na farko. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta, ko in ce sansanin gasar Zakaru, wane ne fara zira ƙwallo? Sansanin kuma gasar cin kofin Premier, wa ya fara karɓan katin gargaɗi? Cikin sauƙi na binciko bayanin, ba wani dogon zance, mutum na farko da ya fara ba da wannan bayanin Allah da zan tuntube shi kai tsaye. Yawa, ka rubuta namban wayan kama in ka tashi, in ka san gana da ƙwarin gwiwan cewa ƙwarai da gaske ka lashe wannan wato tambaya, zan tuntube ka kawai, sai dai ka ga sako kai tsaye an tura maka ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah. Yawa, to wannan bayanin kenan. Eh, ƙwarai da gaske mu dai na kurra mun karɓi nama daga hannunsa, kuma muna godiya 100% a daidai wannan lokaci. Duk shirye-shiryen tunkarin wasan hamayya ne na El Clasico a ƙasar Sifaniya. Amma ba wannan ba ne damuwar mu yanzu haka. Duk da muna fatan alheri na musamman ga jama'un mu ƙwarai da gaske, muna musu addu'a Allah ya kiyaye waɗanda za su dangana aikin haji. Nuruddin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mutanen jihar Taraba, tabbas ya tabbatar min da cewa ranar Laraba jirginsa zai tashi. Muna addu'a Allah ya kiyaye hanya. Da kai da Suleiman Barcelona, ƙwarai da gaske mutanen jihar Kaduna, kai ma muna fatan Allah ya kai ka lafiya, Allah ya kai ku lafiya ga baki ɗaya ƙwarai da gaske shine addu'ar mu, Allah kuma ya sa ayi karɓaɓɓa. Shine addu'a ma wannan mataki da sauran jama'a gabaki ɗaya duk waɗanda za su je aikin haji, muna muku fatan nasara a tafiyar ku da kuma Allah ya karɓi ibadunku, kuma muna addu'a mu ma in kun je ku muna addu'a, shine fatan mu a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske a cikin lissafin ku na tafiya aikin haji. To yanzu ba wannan ba, mu koma ga matakin wasanni da za a murza a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wannan karawa ya zo a daidai lokacin da suke buƙatar sa, tunda maki suke so yanzu. Karawa da Southampton kuma ka sani Southampton gidan biki ne a wannan kakar, duk ƙungiyar da ta kama ta kawai nika ta take tana zira mata kwallaye. Idan baka manta ba, manyu ma duk lalacewar su ƙarshen wasan sa Amad Diallo ƙwallo uku ya zira a ragar ƙungiyar ta Southampton. Southampton a wannan kakan an zira mata ƙwallo ɗaya har guda 82 kamar yadda alƙalman ƙididdiga suka tabbatar. Sun fafata wasanni 28 a cikin 35 da duka doke su aka a wannan wasa 28 ɗin. To me yafi haka lalacewa? Fi sabilillahi. Karawansu da Leicester City ma a makon da ya gabata, Leicester City duka ta musu ƙwarai da gaske a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To wannan wasan ya zo ne a daidai lokacin da Manchester City ita kuma ta gano inda lissafin ta yake gabaki ɗaya, take ƙoƙarin shirya kanta tare da haɗaka gabaki ɗaya gabas da yamma kudu da arewa domin ta shirya tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA, karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Ka sani tunda Josko Gvardiol shi da Ruben da ya saka fara buga ɓangaren tsaron baya da tsakiya, ƙungiyar ta samu alƙibla ƙwarai da gaske a wannan kakan, ta rage yawan ƙwallaye da ake zira mata, ta kuma ke lashe wasanni ƙwarai da gaske. Tunda wasannin su guda tara da suka gabata duka ba a doke su ba, kuma a cikin wannan taran wasanni huɗu da suka gabata a gasar ajin Premier duka City ta lashe su kamar da alƙalman ƙididdiga suka tabbata. Kaga dai ƙungiyar Pep tana mataki mai kyau, tana zira ƙwallaye, tana kwasan maki, tana doke abokan karawa. Southampton ko dukan ta ake, barin maki take, kullancin ta ake a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, kuma tabbas ƙungiyar a wasannin ta guda 18 da suka gabata an zira mata akalla ƙwallo biyu a cikin wasanni 14 na ma kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Ba sa iya cin ƙwallo wannan kakan, su ne ƙungiyar da ta fi zura ƙwallo mafi karanci a wannan kakar, ƙwallo 25 a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine dole ne Pep da tawagar 'yan wasansa su ƙara matsakaimi ne a wannan wasa domin ganin cewa sun ƙara kawai tazaran ƙwallaye da ke tsakaninsu da jerin ƙungiyoyi da suke yaƙin neman dangana gasar cin kofin zakaru tare da su. Dan yanzu City maki shida take buƙata daga wasanni da suka rage guda uku. Kaga maki tara ne a ji amma shida suke so. Karawa da Southampton yana iya ba su tabbacin guda uku ƙwarai da gaske. Duk da Pep ya ce wannan wasa wasa ne mai matuƙar muhimmanci, za su jajirce su takarwa kamar da ake tsammani, za su iya ƙoƙarin su domin ganin cewa sun yi abin da ya dace a wannan kara, sun kwashi cikakkun maki uku a cewar wannan mai horaswa. Ka dai ji lissafin Pep, amma dabara ne ƙwarai da gaske. Shi ma ya sani ƙungiyar tana da gagarumin dama domin ganin cewa ta taka wata muhimmiyar rawa a wannan wasan, ta kuma yi amfani da wannan dama na ƙara matsakaimi domin samun tikitin dangana gasar zakaru a kakan wasa mai zuwa. Idan suka lashe wannan wasan, Kan suke da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wajen maki a wannan teburi, duk da ana iya cewar sun murza wasa ɗaya kenan fiye da ƙungiyar ta Arsenal a gasar cin kofin Premier, amma wannan ba shine ya sauya cewa ƙungiyar ta Manchester City da Arsenal a wannan kakan yawan wasannin da suka lashe ɗaya ba ne. Hasali ma ƙungiyar ta Manchester City ta zarce ƙungiyar ta Arsenal wajen lashe wasanni. Babban matsalan Arsenal a wannan kakan shine kunnen doki. Ka bari mu je Arsenal, muna ɗauke da ƙarin bayanai ƙwarai da gaske dangane da waɗannan abubuwa. A sansanin ƙungiyar ta Manchester City, inda hankalin muke a daidai wannan lokaci, Pep Guardiola ya gana da manema labarai ƙwarai da gaske kamar yadda na fara bayani, tun da ya bayyana muhimmancin wannan wasa, ya bayyana cewa ƙwarai da gaske dan wasan sa na gaba Erling Braut Haaland a daidai wannan gabar ya murmure, kuma zai dawo domin tunkaran wannan wasa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Allah ya ji kansu. Rodri, Oscar Bobb da shi da Nathan Ake, kamar da mai horo sun yi bayyana ƙwarai da gaske, duk sun dawo atisaye a cikin sansanin ƙungiyar, amma kuma ba su shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton ba ƙwarai da gaske a cewar mai horo su Pep Guardiola. Atisayen kawai suke tukuna kafin su samu ainihin cikakken lafiya domin tunkaran waɗannan wasanni da ƙungiyar ta Manchester City take ci gaba da murza ƙwarai da gaske a gasar cin kofin Premier da ma wasan ƙarshe a gasar cin kofin FA da suke ciki a daidai wannan lokaci. Lissafi ne mai kyau. Lissafi ne mai kyau, amma dai wannan wasa wasa ne wanda ya kamata dama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta taka rawar gani a cikin sa, ta kwashi maki tare da zura ƙwallaye ƙwarai da gaske masu mugun yawa a ragar ƙungiyar ta Southampton. Duk da gidansu za su je, amma ina bambancin gidansu da ba gidansu ba? Ƙwallo 82 a ragan ku kaɗai da yawa fa. Aldoke ka wasanni 28 da yawa fa. A zira maka ƙwallo aƙalla biyu a wasanni 14 a cikin 18 da yawa fa. Lissafi ne dogo ake a gasar cin kofin Premier a sansanin Southampton. Shi yasa ba abun mamaki ba ne da yanzu ya tabbata cewa sun dangana gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila kakan wasa mai zuwa babu su. Dan magana ta gaskiya shine matakin su bai kai su murza leda a wannan gasa ba da irin wannan mummunan rawa da suka taka a wannan kakar, ko shakka babu. A je a gyara shiri sai a dawo, amma muna tsammanin City ta yi tatsin hanji wa Southampton, muna tsammanin City ta dukan wa na kama ƙungiyar ta Southampton, muna tsammanin City ta musu caskan shinkafa ƙwarai da gaske tare da nika su a wannan wasan da gwada musu cewar ƙwarai da gaske babba daban yaro daban, kuma ta nuna musu cewar da ruwa ake shayi, ko shakka babu. Mu ajiye bayanai a cikin sansanin Manchester City a daidai wannan lokaci, mu dangana sansanin Manchester United tunda muna birnin Manchester. A sansanin ƙungiyar ta Manchester United, kamar yadda ka sani, sun samu tikitin dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa. A nan wajen na zauna ne bayanin cewar ƙwarai da gaske dan wasa Carlos Casemiro, mai horaswa Ruben Amorim ya kamata ya rubuta masa takardar godiya na musamman ne saboda irin rawar da ya taka a lokuta masu muhimmanci a wasannin da Man U take buƙatar dan wasan ta guda ɗaya ko ƴan wasan ta irin su Casemiro gogaggu su yi fice domin ganin cewa sun taka rawa. Casemiro ya ba mai horaswan abin da yake buƙata kai tsaye a cikin wasannin da ya buga, ko shakka babu. Ƙwallayen da ya zira karawa da Athletic Bilbao, ƙwallo na farko a wasansa na farko ƙwarai da gaske. Wasa na biyu ma shi ya zira ƙwallo na biyu a ragar ƙungiyar ta Athletic Bilbao a wannan wasa bayan Bruno Fernandes ya saro wannan ƙwallon. Dan wasa mai mahimmanci gogagge. Na ga wani na bayanin cewa ai ya zira ƙwallo a wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakaru kuma Real Madrid ne ta bashi dama ya wannan. Eh, ba mu ce bai ba. Yayi wannan ƙwarai da gaske, amma kuma tasirin gogewa kenan dama. Ya riga ya san abin da ake buƙata a lokuta masu muhimmanci. Ya je ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba da Real Madrid, ba sau uku ba, har sau huɗu suka je suka taka wannan rawa. Amma duk da haka Casemiro ya fito ya ce maka shekararsa ta farko a Manchester United a matsayinsa na ɗan wasa ya fi jin daɗin ta. Sai ka gane cewa ya ji daɗin wajen da ya zo ƙwarai da gaske saboda yana taka rawa. Amma kuma jimilla gabaki ɗaya, idan ka duba daga karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace a ƙarshen kakar da ta gabata zuwa yanzu, magoya bayan ƙungiyar ma gabaki ɗayansu ya kamata a tara su ne domin su rubuta takardar ba da haƙuri wa Casemiro, su bayyana cewa sun yi kuskure ƙwarai da gaske saboda ba su san haka yake murzali da ba, ko shakka babu. Ruben Amorim ya taimaka masa ya da kan ganiyarsa saboda kalubalen da ya bashi sabo na cewar sai ya taka rawar gani a sansanin atisaye kafin ya tsinci kansa a wannan mataki, shine abin da ya sa ya jajirce ya taka wannan rawa domin ya da cikin tawagar Manchester United. Casemiro, abin da yasa nake saka alaman tambaya kan bayani da ake na Marcus Rashford an sallame shi saboda kuɗaɗe da yake karɓa shine Casemiro. Casemiro kusan irin kuɗin sa yake karɓa fa, ton 350,000 shi ma ake biyan sa a cikin sansanin ƙungiyar, amma ka gani shi da ya dage taka rawa gashi yanzu ya tsinci kansa a tawagar farko, bai ce kowa komai ba. Yanzu yana ɗaya daga cikin 'yan wasa masu muhimmanci. Karawansu da Bilbao kaga cire shi akai dan ya shirya tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin wato menene sunansa Europa, saboda baya so ya karɓi jan kati bayan an bashi katin gargaɗi a wannan kara da suka yi.
Casemiro, ku rubuta takarda su manya ku bashi haƙuri gaskiya. Ya cancanci a bashi haƙuri kuma a yaba masa saboda gudunmawar da ya baku akan hanyar ku ta zuwa wannan mataki na lashe wannan gasa ko na kaiwa wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin Europa. Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United ya gana da manema labarai a daidai lokacin da suke shirin tunkaran wasansu na ƙarshen mako a gasar cin kofin Premier. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci 'yan wasansa na tawagar farko a daidai wannan gabar za su murzale da a wasanni a gasar cin kofin Premier a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa gwamma 'yan wasa su dinga murzali da shine abin da ya dace, amma za su iya ƙoƙarin su domin ganin cewa sun tafiyar da mintunan 'yan wasan a filin wasa akan matakin da ya dace domin su shirya tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin wato Europa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ya ce dole ne su taka rawa a gasar cin kofin Premier su yaƙin neman maki a cewar mai horaswa. Dangane da maganan wato tafiyar da wasanni da kuma sansanin atisaye tare da lissafin cewar akwai wasan ƙarshe da ke gaban ƙungiyar ba tare da sun yi amfani da 'yan wasansu a matakin atisaye mai tsauri saboda su samu rauni ba. Amorim ya bayyana cewa a daidai wannan gabar shi ba ruwansa da wannan lissafin, abin da ya sani kawai shine zai tirsasa 'yan wasansa su taka rawar gani a sansanin atisaye, amma kuma za a ɗan sauƙaƙa atisayen domin ganin cewa ba a dinga samun rauni ba kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya ce amma za su taka wasa ƙwarai da gaske kuma za a yi gasar neman gurabe a wasan ƙarshe a gasar cin kofin Europa kamar da mai horo sun yi bayyana. Amorim akwai bayanin sa dai wanda ƙwarai da gaskiya ja hankali na. Mai horaswa Ruben Amorim ya bayyana cewa za su yi ƙoƙari domin ganin cewa sun samu 'yan wasan gefe da gefe wanda suka iya kai harin zira ƙwallo sosai ba wanda suka ƙware wajen tarkiya ba. Ya ce a daidai wannan lokaci akwai damuwoyi da yawa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, musamman idan kai la'akari da yadda wasan su ya kasance da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Ya bayyana cewa suna da damuwoyi da yawa kuma sai sun zauna sun yi duba na tsanaki ne za su shawo kan waɗannan matsaloli su gyaro kan matsalolin ƙungiyar ta Manchester United tare da tsammanin cewar ƙungiyar za ta ci gaba da taka rawa a 'yan kwanaki masu zuwa, a shekaru masu zuwa idan iska inganta waɗannan guraben. Kaga wannan bayanin da na cewa yana buƙatar 'yan wasan gaba wanda suka ƙware wajen kai hari, saƙo ke isarwa. Kasuwar musanyar 'yan wasa zai mai da hankali wajen inganta tawagan a wannan ɓangare ko shakka babu. Amad Diallo wataƙila ya bashi wannan, yana ma bashi wannan kai tsaye daga mintunan da muka gani ya buga a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club din, yana ba da wannan 100%. Amma Garnacho ana dai kai har-haren amma ba a yi zura ƙwallo a raga, shine inda babban damuwan yake. Kuma ka san 'yan wasan gefen yanzu in ka lura mafi akasarin lokuta yana amfani da su Diogo Dalot ne, dan wasa Patrick Dorgu, Luke Shaw shi ma wani lokaci yana buga wannan gurbin. 'Yan wasan gaban suna buga gurbin lamba 10 ne ta hagu da dama. Garnacho da shi da Amad Diallo idan suka tsinci kansu a filin wasa. Dan kaga Mason Mount ma da ya shigo wannan gurbin ya karɓa ta Alejandro Garnacho ya kuma taka rawa a wannan gurbin tare da zira ƙwallaye guda biyu. Abin da Ahmadu yake buƙata kenan. Ba shi da 'yan wasa yanzu wanda za su dinga buga masa wannan salon da yake buƙata da zai dinga kalmasa tare da wato caccanja abubuwa a duk lokacin da ya ga dama a filin wasa lokacin da wasanni suke gudana ba. Dan a cikin bayanan da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon sun tabbatar da cewa kowane wasa akwai irin yadda yake tunkarar wasan, akwai irin abin da yake buƙatar 'yan wasan su yi. Kamar da muke gani daga Leny Yoro yanzu, wasannin idan ya buga su yau ga abin da yake, gobe ga abin da yake. Kaga karawansu da Athletic Bilbao an ba shi dama ne dinga ɗaukan ƙwallo yana tunkarar 'yan wasan baya, yana shiga tsakiyar fili ana tafiya da ƙwallon. Abin da Lisandro Martinez suke kenan kafin ya tafi rauni, yanzu an ba da dama wa ɗan wasa wato Leny Yoro taka irin wannan rawa a cikin sansanin Manchester United. Lissafin kenan mai horoson lissafin sa yana tafiya akan matakin da yake buƙata, amma kuma ko menene faru a wannan kakan bai sauya bayanin cewa wannan kakan ta kasance mafi muni a tarihin Manchester United cikin shekaru 40 ba kamar da mai horoson ya bayyana, musamman la'akari da abin da yake faruwa a gasar hajin Premier. Shi da kansa yake suna da matsaloli da yawa a cikin sansanin ƙungiyar. Bar su da matsalolinsu, mu tattara ina mu ina mu mu tafi sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal alajin Allah. A daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal take shirin tunkarar Liverpool a gasar cin kofin Premier, wasa da za su murza ƙwarai da gaske wanda ana iya cewar ba shi da amfani. Mai horis da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal Mikel Arteta ya gana da manema labarai a daidai lokacin da ake shirin tunkarar wannan wasa. Amma bayanan da yi a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wannan wasa shine abin da ya ja hankali na ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arteta ya bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal ta yi taku ne yanzu haka koma baya ta samu A gasar cin kofin Premier, la'akari da irin makin da suka ɗiba kamar da mai horo sun tabbatar. Ya ce sun ci baya ne a wannan kakar a cewar mai horaswa, inda ya tabbatar da cewar kungiyarsa za ta yi wato karrama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan wasa, duba da cewar ƙungiyar ta Liverpool ta riga ta lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Arteta ya bayyana cewa tawagar 'yan wasan su ƙwarai da gaske suna taka rawa, ko in ce sun taka rawa a nahiyar Turai gasar cin kofin zakaru, amma kuma a gasar cin kofin Premier ci baya suka yi, ba kamar yadda suka ci gaba a gasar cin kofin wato zakaru ta nahiyar Turai din ba. Kasani ne bayani nace an samu ci gaba a cikin sansanin ƙungiyar. Kakan da ta gabata sun kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final, wannan kakan kuma sun kai wasan kusa da na ƙarshe semi final ƙwarai da gaske. Wa ya sani ko kakan wasa mai zuwa za su kai wasan ƙarshe na wannan gasa, shine abin da za mu jira mu gani. Amma a gasar ajin Premier, idan muka mai da hankali kan kalaman Mikel Arteta a wannan wato bayani din a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wannan wasa, ya bayyana cewa tabbas sun ci ba a gasar Premier. Nace to shikenan, ai sai a yi waiwaye a dan tafiya a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar, a ga shin waiwan irin rawa ne Arsenal ta taka a gasar Premier har mai horaswa yake cewa sun ci baya. Na yi maganar makin su, ko shakka babu makin kuma ko kaɗan bai gamsar ba, maki 67 a wannan mataki da ake watan Mayu, ana ƙoƙarin karkare kakan wasa, ƙungiyar da take son lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kakarsa ta farko a cikin sansanin Arsenal cikakkiya ya samu maki 61, kakansa ta biyu maki 69 ɗiba, kakansa ta uku ya kwashi maki 84, kakan wasan da ta gabata maki 89 mai horaswa Mikel Arteta da tawagar ɗan wasan suka ɗiba, inda a wannan kakan ne aka samu koma baya. Yanzu haka makin sa kacal 67 a teburin gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Na ce to wai ina ne inda gagarumin matsalan yake? Muka dubi bayanai dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kamar yadda muka kwana biyu muna korafi, magana ce ta rashin zira ƙwallaye. Babban matsalan ƙungiyar kenan. Ka manta da maganar tare gida, ka manta da duk wani gwagwarmaya da suke a wannan kakar na barin maki, inda suna da makashi wanda ya san inda zare yake ƙwarai da gaske, zai amfani da damammaki masu muhimmanci da tawagar ɗan wasan Mikel Arteta suke haɗawa ƙwarai da gaske. Akwai tambayar da aka yi wa Arteta a ganawansa da manema labarai ƙwarai da gaske a lokacin da suke shirin tunkarar Liverpool din. Ya bayyana cewa an masa tambaya ne dangane da cefano sabon ɗan wasan gaba. Yace shi ya san abin da yake buƙata shine yana buƙatar ƙungiyar da za ta kasance duk duniya babu kamanta. In har suna da daman da za a kawo masa mutane uku wanda za su zar ƙwallo 25 a togar ƙungiyar ta Arsenal, yake a kawo su duka. Nace to wannan sako yake ƙoƙarin isarwa na cewa yana buƙatar masana raga wanda za su zira masa ƙwallaye ba dare ba rana a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din. Kuma la'akari da abin da Arteta ya a cikin sassanin Arsenal, ka san fa haɗa damammaki a ko ina ne, kowa zai gaya maka haɗa dama alhaki ne na mai horaswa akan kafaɗinsa yake wannan bayanin gabaki ɗaya. Duk wani zance na haɗa dama na ƙungiya in ba ta takarwa tana haɗa damammaki kai tsaye akan mai horaswa ne, amma kuma damammaki idan an same su, wani ɗan wasa ma zai abin da mai horaswa bai taɓa tunanin zai yi ba a lokuta masu muhimmanci ƙwarai da gaske, kamar yadda muke gani a sauran ƙungiyoyi. Shi yasa ɗan wasa irin su Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, ƙwallayen da suke zira mai horaswa ma kawai sai dai zauna ya ji daɗin su. Ba wai wannan ba bayanai na ba ne ba, bayanai ne wanda fitattun masu horaswa a duniyar ƙwallon kafa sun yi waɗannan bayanan daki-daki, ko shakka babu a duniyar ƙwallon kafa. Na ji lokacin da Thomas Tuchel ya wannan bayanin, mai horaswa Pep Guardiola ya irin wannan bayanin, Ruben Amorim na Manchester United shi ma irin waɗannan bayanan ƙwarai da gaske a kwanakin da suka gabata. Na ce to wai menene abin da yasa Arsenal take fita a gasannin da take murzawa? Na duba na ga tabbas ɗan wasan suna ƙoƙari, amma kuma bayan da za a aikace mun ƙungiya ta samu dama wanda mai horo su haɗa har ta samu ƙwallo da ake tsammanin ta zira har guda biyar, ɗigo biyar ake buƙatar ta zira a gasar cin kofin zakaru karawansu da PSG, su tashi da ƙwallo ɗaya, kace min wannan ba akan ƴan wasa ke ba, kuma ba akan ƴan wasa wanda suka gar amfani da damammakin da aka haɗa ba ne. Dole wannan akan su ne, ko shakka babu. Mai horaswa iyakacin abin da zai ji ne a samu a ce ana tsammanin ƙungiya ta zira ƙwallon nan guda biyar, magana ya riga da ya ƙare. A gasar cin kofin FA, Manchester United ta kore su, amma sun kai har yanzu ƙwallo 26. Kai har yanzu akwai daman da Kai Havertz ya samu wanda har yanzu ina tuna ta, ya gagara buga wannan ƙwallon a zari. Ya samu lokaci a cikin akwatin yarin 18 da ya tare ƙwallon, ya daga kansa ya kalli inda mai tsaron raga yake buga masa ƙwallon a wurin. Wallahi ina tunawa ƙwallon da ɗan wasa kaftin ɗin ƙungiyar Martin Odegaard da ya barar a bugun da kai sai mai tsaron gida, duk ina iya tunawa an gaya maka. Saboda ƙwarai da gaske ƙungiyar ta Arsenal ƙalubale ta fuskanta waɗannan wasanni, amma ba wai dan mai horaswa ba. Karawansu da Newcastle United a gasar cin kofin Carabao, an kori Arsenal ta kai harin zira ƙwallo 23, wanda Newcastle ɗin gabaki ɗaya guda bakwai kacal ta kai, kuma ta zira ƙwallo guda huɗu a waɗannan wasanni guda biyu da suka fafata. Alhajin Allah, Arsenal kai tsaye ta bayyana karara a fili tana buƙatar makashi ne wanda zai shigo ya dinga zira waɗannan ƙwallayen a raga, damammakin da ake haɗawa ya dinga binne su kawai shine abin da ya rage. Abin bai tashi bani mamaki ba sai da naga a shekaru 4 da suka gabata dan wasan gaba mai horaswa Mikel Arteta ya saya guda ɗaya ne kacal, wanda ba ma lamba tara ba ne, a wanda yake buga guraben gaba. Ka san kuma wane ne? Raheem Sterling. Shi kaɗai suka karɓi, kuma shi ɗin ma aro ne ƙwarai da gaske. Babana Arteta ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ban ga laifinsa ba da suke ɗora wato ayyuka gabaki a kafaɗin Bukayo Saka. Shi ma a haka a wannan kakan ya rasa wata 3. Kai Havertz babu shi yanzu, Jesus baya nan, tsakiyar fili ɗan wasan su yawancin su Mikel Merino, Declan Rice da ɗan wasa Thomas Partey kowa yayi jinya an ga maka. Sun je sun jinya a ɗakin jinya su kuma har yanzu ɗan wasan su na baya wanda zaka iya cewa ma yafi kowa taka rawar gani a wannan kakan, Gabriel bai dawo ba tukuna. Yana ɗakin jinya wanda kuma wataƙila sai kakan wasa mai zuwa kafin ya dawo. Ka gane Arteta ya riga ya gama nasa ba. Yanzu lokaci ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da wato sabon darakta da suka kawo Ajiye bata su tallafa mai horaswa Mikel Arteta a kasuwa kawai. Dan yanzu yana buƙatar wannan tallafin ne. Yawa, ba wai dan a taimake shi a ceto shi daga matakin da a'a, yana buƙatar tallafin ne domin ya kai ƙungiyar ga matakin da kowa yake buƙatar ta kai kanta. Shine abin da ya rage a daidai wannan lokaci kawai. A ce fano makashi, a siyo masa 'yan wasan gaba su zo su zira ƙwallo a cikin wannan tawaga. An ga ƙara ƙwallo 25 kawai a cikin tawagar Arsenal zai yi wuya a ce Liverpool ta lashe gasar ajin Premier. PSG ma sai ta yi da gaske kafin ta sha a wannan karawa, dan fa ƙwarai da gaske ƙwallo ɗaya kacal da Saka zira. Kaga yadda ya farfaɗo da karsashin 'yan wasan suka haɗa damammaki kuma dukan ba gobe a wannan wasan. Amma a ƙarshe Sakan ne ƙara asaran wata gagarumar dama a cikin sassanin wannan ƙungiya. Maganar gaskiya shine ni ba zan yaudare ka ba. Zan ga maka cewa tabbas mai horaswa Mikel Arteta ba za a kore shi a cikin sansanin Arsenal ba. Amma kakan wasa mai zuwa idan har ƙungiyar bata taka rawa ba bayan an cefano sabon dan wasan gaba ba, makomar tana kasta tana dabo gaskiya. Ƙungiyar ta Arsenal bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar ta riga ta shiga sabon tattaunawa dangane da maganar kontragi tare da ɗan wasa William Saliba na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Sabon kontragi za su bashi kamar yadda bayanai suka tabbatar. A wannan kontragi kuma ana ganin cewa ɗan wasan zai buƙaci ne a biya shi kuɗi wanda zai zo daidai da irin rawar da yake taka da kuma sunan da yake da shi a duniyar ƙwallon kafa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to fa ajiye bata akwai aiki a gabanka. Ɗan wasannin suna kallon ƙungiyoyi irin su Real Madrid suna zuwa neman su, dole ne su buƙaci maƙudan kuɗaɗe. Kuma gashi Saka ma za a bashi wannan kontragi, Saliba ya san za a bashi kuɗaɗe masu nauyi ƙwarai da gaske, yasa shi ma yake wannan lissafi wato yana buƙatar wasu ɗan kuɗaɗe masu kauri domin ganin cewa sun zo daidai da irin rawar da yake taka a duniyar ƙwallon ƙafa. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Arsenal da ɗan wasan ta na baya William Saliba a daidai wannan gabar. Ka san me? Mu dangana birnin Madrid da wato da Barcelona a daidai wannan gabar mu dubi shirye-shiryen su na tunkaran wasan hamayya na El Clasico da ma sauran bayanai ƙwarai da gaske a cikin jerin ƙungiyoyi. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yanzu haka da muke magana da kai, Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske zai adabo da ƙungiyar ta Bayer Leverkusen a ƙarshen wannan kakan. Ya bayyana cewa sun riga sun zauna sun tattauna kuma sun yi imanin cewa wannan shine lokacin da ya dace domin ganin cewa sun bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen, kuma sun wato yanke hukuncin sanar da wannan bayani a ranar Juma'an da ta gabata kamar yadda wannan mai horaswa ya bayyana. Mai horaswan ya bayyana cewa wasanni guda biyu kacal da suka rage a gasar cin kofin Bundesliga ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen su ne wasanni guda biyu na ƙarshe da zai jagoranci ƙungiyar kafin ya adabo da wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. An tambaye shi bayani dangane da makomarsa. Shin wace ƙungiya za shi ce ba yanzu ba ne lokacin da ya kamata ya yi magana dangane da makomarsa kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Amma fa bayan wannan bayani ƙwarai da gaske rahotanni sun tabbatar da cewa Real Madrid tana mataki mai kyau. Mai horaswa Xabi Alonso shi ma tattauna tana tafiya ta hanyar da dace, ya riga ya amince da dukkan wasu bayanai da Real Madrid ta bayar, kuma ana sa ran cewa nan ba da jima ba za mu samu tabbaci a hukumance da cewa Alonso shine sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Da zaran Carlo Ancelotti ya adabu da ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Dan shi ma Ancelotti yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta murza a gasar cin kofin La Liga a ranar 25 ga watan Mayu da muke ciki shine zai kasance rana na ƙarshe da Ancelotti shi ma zai horar da wasansa na ƙarshe a Real Madrid. Za a yi bikin bankwana, za a sallame shi daga nan zai ɗauki jakarsa ya yi adabo da wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Ana sa ran cewar mai horaswa wato Xabi Alonso zai buƙaci sabbin 'yan wasa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Sabbin 'yan wasa ƙwarai da gaske zai buƙata.
Kuma tuni Trent Alexander-Arnold ya shigo, wanda ana ganin zai taka rawa na gani in faɗa a wato salon wasa da yake so ya amfani da shi a cikin sansanin Real Madrid din, da 'yan wasa uku a baya, huɗu a tsakiya da kuma 'yan wasa uku a gaba, kamar da bayanai suka tabbatar. Yanzu haka bayanan sun tabbatar da cewa Real Madrid dole ne za ta shiga lissafin cefano sabon lamba uku a cikin tokarta. Za ta haɗa da ɗan wasan baya ta tsakiya kamar da bayanai suka tabbatar, da kuma sabon ɗan wasan tsakiya. Saboda Alonso zai buƙaci sabbin 'yan wasa a cikin sansanin Real Madrid domin ganin cewa ya zamanantar da fasalin wasa na ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar. Ni dai kullum tambaya na shine, ba zuwan Alonso ba, a shin za a bashi dama ya duka waɗannan abubuwan da yake buƙata, a kuma bashi isasshen lokaci tare da yin haƙuri na gwagwarmaya da za a fuskanta lokacin da yake ƙoƙarin haɗa kan wannan lissafin? Ka san fa dole wannan sabon salim na zamanin, billahi azim sai an yi gwagwarmaya, musamman idan baka da ƴan ƙwallo. Pep Guardiola a cikin sansanin Manchester City sai da ransa ya ɓaci, ya fita kasuwa, ya ce fa ne na hauka in ga maka, kafin suka taka rawa a gasar ajin Premier suka lashe ta da maki 100. A taita yanzu haka yana nan yana ta ƙoƙarin lissafi ne, ana ta lissafi a cefano wannan, a cefano wancan, a hankali a hankali ana ta ƙoƙari domin ganin cewa tawagar 'yan wasan ta kammala. Ruben Amorim bayani yake na cewa yana buƙatar 'yan wasa ƙwarai da gaske. Ko Jurgen Klopp a cikin sansanin Liverpool sai ta ɗauke shi lokaci kafin ya kammala gina tawagar ƙungiyar. Da cefano Salah da Sadio Mane, ya samu Firmino, tsakiyar fili ma ya sayi su Naby Keita, ya sayi su Ryan Gravenberch wanda duk daga baya ne, amma ya fito da Trent Alexander-Arnold, ya samu ɗan wasa Andy Robertson a cikin sansani. A cefano Van Dijk, ya siyo mai tsaron raga na miliyan 70 Alisson Becker. Duk masu rasun idan ka duba za ga sai da suka kashe kuɗi suka kawo ƙungiyar su inda take a wannan mataki, kuma suka taka rawar gani ƙwarai da gaske. Tambaya na shine, za su bashi kuɗi? Dan ka san su dama 'yan kasuwan kyauta ne, a maganar gaskiya 'yan kasuwan kyauta ne. Duk da su Awwal Abdulsalam za su ce maka ba haka ba, ai dama suke samu kaza kaza. Ku fita ku sai 'yan ƙwallo, alhajin Allah shine kawai yanzu. 'Yan kasuwan kyauta ne. Ibrahim Dawakin Dakata ya ce a dai ai bayani hukumar ƙwallon kafa ta duniya ta dakatar da wannan bayani. To mu muna goyon bayan haka gaskiya. Ku kashe kuɗi, mun san ku a Galacticos ɗinku. Ku fito a Galacticos ɗinku, alhajin Allah, ku hiddo kuɗi ku sayi 'yan ƙwallo, shine abin da ya dace. Da fa duk kasuwa in ta zo Madrid sai ta kashe miliyan 100 akalla ta ci fano ɗan wasa. Lokacin da aka yi su Gareth Bale ɗin nan, aka sai su Isco, duk akwai ƙwallon ba an sallami Mesut Ozil, an sallami Angel Di Maria, ba wai dan ba sa taka rawa ba, sai dan saboda kawai ana so a dinga tafiyar da tawagar, ana ƙara inganta ta, ana tafiya, ana cefa wani ɗan wasan da a duniyar ƙwallo an san shegu ne su, mayu ne su. Madrid ɗin da kenan alaji, Madrid ɗin ainihin Florentino Perez, ba wannan Madrid ɗin Florentino Perez tsoho da ake kama kama ba. Wallahi tallahi da kai ka ji tsoron Madrid, na ga maka billahi azim ka ji tsoron su, suna da hatsari lokacin in suka sai dan bol na raba ka kawai, sai dai ka ji ana maganan gasar zakaru kawai ta shiga hannu, an riga an wuce wajen cikin kwanciyar hankali. Amma Zidane ne zo da resu ai da ya ci wannan guda kun a jere, ya riga ya sabar musu, sun sake jiki sun huta, shikenan sai suka ce sun koma sai gyara. Samun wuri ne yanzu kan gashi gari ya gare yayi. Ku fito da kuɗi ku saya Xabi Alonso yan ƙwallo, shine kawai abin da zan ga muku. In ba haka ba wallahi akwai sauran rikici, zai koma irin ta baba mai furfura ne, tun da shi ma ya shiga lissafin amfani da yan wasa huɗu a tsaye a baya, huɗu a tsakiya da kuma bi a gaba, huɗu huɗu bi kenan, domin ganin cewar ya yi yunkurin doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wasan hamayya na El Clasico, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar idan ya amfani da wannan salo yana da yaƙinin riƙe ƙwallo ne a wannan wasa, kuma ana tunanin dan wasa Dani Ceballos da shi da Luka Modric za su kasance masu muhimmanci a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid a wannan wasa. Duk da fa yanzu baba mai furfura bayanai suna ƙara jaddada cewar gaskiya dukan bayani ya riga da ya ƙare, kwanakinsu sun zo ƙarshe a cikin sansanin Real Madrid, tun bayan karawa da Arsenal aka riga aka yanke hukuncin ban kwana da ƙungiyar wa Carlo Ancelotti shine abin da ya dace. Abin da bayanai suke tabbatarwa kenan a daidai wannan gabar, kuma bayanai sun tabbatar da cewa a hukumance har yanzu yarjejeniyarsa da ƙasar Brazil tana nan. Ana sa ran bayan wannan wasa na hamayya ne ma ta El Clasico, mai horaswan zai ɗauki jakarsa ya dangana domin ganin cewar ya karkare dukkan wasu bayanai tare da kammala lissafin barin ƙungiyar daga zaran an karkare kakan wasa ta bana, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To bayanan sun tabbatar da cewar Ancelotti yana lissafin amfani da matashin ɗan wasa Arda Güler domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wasan hamayyan na wato El Clasico, ko shakka babu. To dangane da wasan hamayya na El Clasico, mu raba kafa birnin Barcelona da birnin Madrid a daidai wannan lokaci, birane guda biyu wanda ba idan ka raba kafanka sai ka samu wanda zai sare ta. Da mu sani ba ko ba na shugaban magoya bayan ƙungiyar ne zai sare kafan na, ban sani ba ko shi ko Buhari Lau, ɗaya daga cikin su ne, tunda yanzu gwamzawar tsakanin su ne ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta yi imanin cewa za ta iya lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya.
Suna da ƙwarin gwiwa kuma suna da mutane a cikin sansanin ƙungiyar da suke ƙara musu ƙwarin gwiwa cewar hakan zai faru, kuma sun yi imanin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona rashin nasararsu da Inter ya jagwalgwala musu lissafin da ke cikin kansu, ko shakka babu ya jagwalgwala musu dukkan wani tunani, tunda yanzu rahotannin sun ce ƙungiyar ta Real Madrid tana ganin ko shakka babu wannan lissafi shine abin da yake faruwa a cikin sassanin Barcelona, kuma har yanzu ba su manta da wannan takaici na rashin nasara a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan din ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayanan sun tabbatar da cewa Hansi Flick ya san da haka, shi yasa ya kirayi tawagar 'yan wasansa, ya ja hankalinsu ƙwarai da gaske domin ganin cewa sun yi wani yunkuri na ƙarshe a wannan kakan domin ganin cewa sun karkare bayani dangane da gasar cin kofin La Liga. Bayanan sun ce Hansi Flick ya sani akwai gajiya tattare da 'yan wasansa a cikin tunaninsu da kuma cikin jikinsu, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Amma duk da haka ya buƙaci wannan bayani inda ya tilasta masa mai da hankali akan gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya domin ganin cewa sun ba shi abin da yake buƙata a wannan wasa, sun kuma taka rawar gani tare da tsira da mutuncinsu, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar ko shakka babu. Yana ganin nasara akan Real Madrid shine abin da ya rage musu. In suka samu wannan nasara, kofin gasar La Liga an riga an kammala ta, sun lashe gasar. Nace ko shakka babu haka bayani yake. Dan in suka doke Real Madrid yanzu, abin da hankalin zai karkata shine su doke Espanyol shikenan. Karawansu da Villarreal wanda ake ganin yana da hadari da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao, wanda ƙwarai da gaske ƙungiyoyin guda biyu suna yaƙin neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru ne a kakan wasa mai zuwa, sun zama wasanni marasa amfani. Komai na iya faruwa a wasan, Barcelona ba za ta damu ba. Amma aka doke ta a wannan wasa, zai zama da cewa saura maki ɗaya ne kacal tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Maki ɗaya ko hatsari ne da shi, matsin lamba gare shi, wanda Madrid ma a tsakiyar mako za ta buga wasa kafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Idan suka riga su buga wasa ko kaga magana ya ƙare, sun karɓi teburi, matsin lamban zai ƙaru tunda wasan Barcelona sai a ranar Alhamis mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. Alhajin Allah, rikici a gasar cin kofin La Liga bai kammala ba. Real Madrid wasanni da suka rage mata wasanni ne masu sauƙi. Sevilla, Mallorca da ina ne Real Sociedad. Jerin ƙungiyoyin guda uku kenan da suka rage wa Real Madrid a halin yanzu a gasar cin kofin La Liga. Shi yasa Barcelona ta sani nasara a wannan wasan yana iya zamana cewa nasara ne na ƙarshe da suka samu akan Real Madrid a wasanni guda huɗu, kuma zai tabbatar da cewa sun lashe kofuna huɗu ne kai tsaye akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan kakan. Gasar cin kofin Spanish Super Cup, ga gasar cin kofin wato Copa del Rey da suka lashe kofi uku kai abuwan. Tunda wasansa a gasar cin kofin La Liga na farko nan da aka musu 4-0, wannan ai ba kofi aka lashe ba, gasar cin kofin La Liga ne kawai suka musu mugun duka shikenan. Shine bayani. Barcelona ta san da wannan lissafin, kuma tabbas ko ba kuma ita ma za ta samu kwarin gwiwa. Daɗi na da su shine ba sa cewa komai, billahi lazi. Duk abin da ake faɗa ana faɗa, sai dai Madrid ta ce kaza, Madrid ta ce kaza, wallahi Barcelona ba abin da za su gaya ma. Sai an zo filin wasa kaga aiki. Haka a lokacin da ake shirin tunkarin wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey, ana ta bayani Madrid suna ta hauragi, ana ta kaza kaza, Barcelona ba su ci komai ba. Aka je filin wasa kawai suka doke ƙungiyar, suka lashe kofin shikenan. Wataƙila wannan wasan ma lissafin su kenan, tunda Hansi Flick ya shirya wato wani dan ƙwarya ƙwarar liyafa, an gana domin a dan sha a ci, domin ganin cewa an manta da Inter Milan, an kuma shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Na ɗan kalla faifan bidiyon atisayen su kuma na ga ƙwarai da gaske sun manta da Real Madrid din a fuskar su, tunda ana fara'a tare da jin daɗi da kuma walwala a cikin sassanin wannan atisaye, ko shakka babu. Toni Kroos, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ya bayyana bayanai waɗanda ƙwarai da gaske sun bani mamaki kuma sun ji hankali na. Ya bayyana cewa abin mamaki ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona irin rawar da ta taka a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a wasanni guda biyu, kuma bata samu tikitin dangana wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin zakaru ba. Ya ce abin ya bashi mamaki yadda suka ba da wahala ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Ya ce a wasan farko Inter ta zira ƙwallo biyu, Barcelona ta warware su. Ya ce akan Inter ka zira ƙwallo biyu ka a zira su zira ma ƙwallo biyu ka warware su. Ya ce abin akwai abin mamaki. Ya ce kana iya yi sau ɗaya shikenan ya wuce. Amma ka ƙara irin haka kuma du a wasa na biyu, wannan ya tabbatar maka da cewar ƙungiyar tana da hatsari ƙwarai da gaske idan aka zo ga matakin zira ƙwallaye tare da taka rawar gani a gaban raga, kamar da Toni Kroos ya faɗa. Yace to wannan bayanin nasa in ba ku ba a hankali ba shine zai tasiri a ranar Lahadi, dan ƴan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona suna da wannan yakini na zira ƙwallaye a koda yaushe, ko da ko menene faru. Ɗan wasan bayan Real Madrid ko sai an haɗa da addu'a na ga maka. Wannan ina tabbaya sharhi ne dangane da wasan hamayyar El Clasico nan ma dai da wasa da wasa ban sani ba. Yawa Toni Kroos ajiye wancan bayanin nasa, ya bayyana cewar ƙwarai da gaske abu ne mai matuƙar wahala ka taka birki wa ɗan wasa Lamine Yamal yanzu haka a duniyar ƙwallo. Yace tun a farin farko ma yanka mutane ma yana da wahala ne a ƙwallo, ya ce amma yaron yana abin cikin sauƙi. Yawa ya ce kuma ba ma wannan ba, A duk lokacin da ya yi lissafin zai ba da ƙwallo ta hanyar da ya dace, zai kuma koma baya a matakin da ya dace karɓi ƙwallo kuma duk ya sake towa. Nake to wannan dai kalamai ne na ɗaya daga cikin fitattu mashahurai shahararrun 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko shakka babu. In za a yi maganar Real Madrid dole a haɗa da Toni Kroos saboda rawar da suka taka. Amma Kroos ne ke waɗannan kalaman ba Nazir Jarmajo ba. Balle a ce ma an adawa ne, ai dama yana son Yamal kaza kaza wa mu ba ruwana. Toni Kroos ne ya faɗa kuma na bar masa bayanin sa aka ba sai na ƙara bayani ba. Yawa Toni Kroos, ka je ka ci gaba da nuna mana ilimin ƙwallon ka kawai a cikin bayanin da kake shi kenan, amma mun kewar ka a duniyar ƙwallo ko shakka babu. Inda yau zaka taimaka ka dawo, da ka taimaki wasu, amma ka ci gaba da zaman ka a sansanin gidanka kawai kana shaƙatawa. Shine kawai rufin asirin ka tun ai kai ƙwallo ka gaji, ka ci gasar kofin duniyar nan su mene duk ka ci La Liga abin da duk ka ci komai, ka ci gaba da bacci a gida kawai. Mu karkare ta a sansanin Liverpool. Arne Slot, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ya bayyana takaicin zakarar a fili dangane da ficewar Trent Alexander-Arnold daga cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ya bayyana cewar ƙwarai da gaske Trent Alexander-Arnold fitaccen ɗan wasan baya ne ƙwarai da gaske, kuma yana taka rawa a cikin sansanin ƙungiyar, kuma abin takaici ne yanzu da ɗan wasan ya yanke hukuncin barin wannan ƙungiya kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Hayaniyar banza. Trent Alexander-Arnold, bayanai sun tabbatar daga bakin Arne Slot na cewar bai ba su tabbaci dangane da shin zai tsaya domin su tunkari gasar cin kofin Club World Cup ko zai tafi bar ƙungiyar ba ne kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma ya bayyana cewa Conor Bradley zai fara karawansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal saboda Bradley yana buƙatar mintuna domin shirya tunkaran kakan wasa mai zuwa ta hanyar da ya dace. Yace to ai shikenan. Yanzu zaka ji Madrid sun fara bayani. A idan sun saye shi ana sa shi abinci ya kamata ya buga wasa, haka suka yi da Mbappe ko ba haka ba da PSG suka fara saka shi abinci saboda suna shirye tunkaran kakan wasa ta bana. Gashi yanzu Mbappe ya bar PSG sun je wasan ƙarshe na gasar zakaru. Kudi shi yana zuwa ne kan dama. Tab suka Kvaratskhelia sun yi bala'i gaskiya. A sun yi bala'i wallahi tallahi. To dai Trent Alexander-Arnold yanzu bayanai sun tabbatar da cewar dan benci ne shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Za su hukunta shi kenan tun kafin ya bar ƙungiyar. Bayanai sun tabbatar daga bakin Arne Slot na cewa shi ba gurbinsa ba ne ya ba da shawara ko ya ba da kalaman da zai ba wa magoya bayan ƙungiyar ainihin bayanin abin da yake so su yi domin ganin cewa sun mai da martani wa Trent Alexander-Arnold a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a ƙarshen wannan makon. Don Allah ku bar Trent. Trent ya bar ku, ya bar ku shikenan, ku ƙyale shi ya tafi ya je da halinsa. Magana ya riga da ya kare, ba ku dinga bibiyansa ba. Wannan ya ci a sai mun zage shi, wannan ya ci a za mu yi masa ihu ya buga wasa, kar ma ya ƙara buga ƙwallo, rufin asirinsa kenan. Amma dai maganin gaskiya ba da guduma 100% wanda bai kamata a ce wannan guduma nasa an manta da ita cikin dare ɗaya an shiga ruge-rugen a shari'a tsakani ba. Zai bar ƙungiyar ku saboda ya ci komai kuma ya ci hukunci ne wanda yanke a ƙashin kansa. Sai ku amince da wannan, duk suna faruwa a duniyar ƙwallo. Sai ku ƙara haƙuri a daidai wannan lokaci. Dangane da kasuwar musanyen 'yan wasa, Arne Slot ya ƙara jaddada cewa abu ne mai wahala a daidai wannan lokaci ya samu 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa masu nagartan 'yan wasan da ke da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ya ce idan an same su ma babban matsalar shine suna iya kasancewa ba za a iya biyan kuɗin ɗaukar su ba, kuma sai ma 'yan wasan sun kasance suna son dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ya ce samun 'yan wasa waɗanda suke da aniyan dangana ƙungiyar su murza mata lita shine ma inda babban damuwar su yake. Amma yana ganin kuɗi kuma shi ma na gagarumin matsala ne ƙwarai da gaske wanda ake fuskanta a daidai wannan lokaci a duniyar ƙwallon gaba kamar yadda mai horo zai bayyana. In kana da kuɗi ba abin da ba za ka iya saya ba ƙwallo. Babu wallahi. Inda har PSG suka iya kashe miliyan 222 saboda suna buƙatar nema suka siye shi. Kun baka da kuɗi ba abin da ba za ka iya saya ba ƙwallo. Allah ya sa kontragin shekara 1000 yake da shi. Allah ya sa wannan kasuwar musanyar ɗan wasan ya sauya kontragin nasa. In suka zo suka masa kuɗin gora ka biya, wallahi sai ya tafi. Billahi azim sai ya tafi. Zancen banza zancen wofi. Ku dai Liverpool kuna so ku zama Madrid kawai. Ku zama kuɗin ku sun zama na lukuti. Kar ku inganta wannan tawagan ku gani. Kar ku ce fa ne ku kawo 'yan benci ku gani. Binne ku za a yi kakan wasa mai zuwa tun kafin a je ko ina. Kakan wasa mai zuwa ba za ta yi munin da wannan ta ba. A ce da maki 82 ka ci Premier, Allah Pep sai ya tura an kai 100 nan ka tsaya gani in bai kai 790 ɗin nan kan za a shiga. Ki kana 80 haɓa 90 ɗin nan kan ba kuma ba sai an shiga 90. Shi ko da 100 ma zai nemi lashe, mahaukaci ne ya kasan halinsa. Kai a daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko na kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.